Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Tun da su Mina suka tafi na ci gaba da bawa Ayan abinci yana min yanga, yana karɓa da ƙyar har na gaji na miƙe na bar shi a nan yana fushinsa. Kwashe komai ne na gyara ko'ina. Ina ta aiki yana kallo na har magariba ta na shiga kicin zan mana dinner. Ban san sanda ya je masallaci ba kuma bai dawo ba har bayan isha'i sosai. Su Minat suna gamawa Amir ya dawo da su gida sai da ya tsaya ya siyo musu ice cream sai ya ce ban da Minat ba ta da biyayya, nawa da na Ma'isha ne. Minat ta ce sanda zan sha ma ka sani ne kuma sai na sha sai dai ka mutu. Ina gama girki na na gyara komai na gidan, na yi wanka na sa rigar barci da turare. Na kai wa Ayan abincinsa yana ɗakinsa ya dawo. Ina ajiyewa na juya na bar ɗakin. Bedroom na je tare muka ci abincinmu da su Minat muka ƙoshi. Bayan ina dafawa na ci wani a kicin saboda tsaro ko Ayan zai ce mu ci tare. Sai ya ga ina ci kaɗan irin na 'yan gayun nan. Muna gamawa muka yi brush muka kwanta tare da su kamar yadda muke yi da. Mina ta ce to yau kuma ba za a je hirar ba? Na ce ina ruwanki sa ido. Mina tana dariya ta ce a'a mai da wuƙar ba ni na karzo man ba sista. Yau ba jin daɗi don Allah da zafi ko. Sista yau ba jin daɗi don Allah da zafi ko daɗi ne da shi na san yanzu an gama kwashe ki. Dukan wasa na kai mata ina dariya na ce zan ci uwarki wallahi uban kwashe ni aka yi. Ki bari idan kin yi auren kya ji naki kalar. Kwanan nan zan fara zuwa gyaran jiki idan mun yi hutun school. Zan karɓi kuɗi wajen Ayan amma ba zan ce gyaran jiki zan yi ba kar ma ya yi tunanin shi zan wa ko son sa nake. Mina ta dinga dariya ta ce sista wa za ki yi wa gyaran jiki to kya ji da shi can. Sai ki zo nan ki ta mana zancen da ba shi kenan ba can kuma da kin je ki zage ku sha love. Oh ƙarya nake miki kenan. Mina ta ce to mu dai ki yi bacci don Allah mun gaji da labarinki. Ke sista sai za a yi bacci ki ce za ki ba mu labari ko tsakar dare ki tashe mu. Na ce Minat kin fa raina ni wallahi tam. Ai kuwa sun yi baccin su wurin 12 na kasa bacci saboda tunanin Ayan ya min yawa sai juyi nake ina tunano yadda muke murza juna. Ina murmushi ni kaɗai. Na tuna da abin da nake so mu yi shawara da Minat ai ko ba ɓata lokaci na juya jikin Minat da ke shaƙar bacci na ce Minat ina girgiza ta tsaki ta ja tana sosa gefen kunne. Na ce Minat ki tashi mana. Na ɗaka mata duka ta miƙe a firgice. Na ce mantawa ne ban faɗa miki ba. Wai don Allah rannan kika ce kin ga alamar Ayan kamar yana so na. Wani takaici ya kashe Mina ta ce yanzu akan wannan za ki tashe ni kusan ƙarfe 1n dare. Na ce ai gwara na ƙara jin gaskiya. Cikin magagin bacci Mina ta ce baya son ki ko kaɗan, ya tsane ki. Ya tsane ki ne sista kin kasa ganewa ba kya burge shi ko kaɗan. Ta koma ta kwanta sai baccin da take yi kuwa gaba ɗaya na ji duniyar ta kife min. Nan da nan zazzaɓi ya fara kama ni mai zafi ga baƙin ciki. Minat ta gano Ayan baya so na bana burge shi. Nan na yi tunanin yes gaskiya ne tunda ko yabo na baya yi. Bai cewa ina da kyau na haɗu. Wannan ya nuna ya tsane ni sosai ne kawai. Sai na fashe da kuka na dinga yi da ƙarfi a saman bed. Cikin bargo duk na hana Ma'isha da Minat bacci da kukana sai ma ƙara ƙarfinsa da na yi. Sai tsaki suke yi suna juyi. Su fa sam ba sa ƙaunar bacci tare da ni dama tun asali. Tun Amma na da rai saboda tashinsu nake yi na hana su bacci. Lokacin ina sana'a a gida tare da Amma cikin dare zan tashe su na ce sai mun yi lissafin kuɗi ko na fara ba su labarin ya za a yi a tara kuɗi ko tattali. Idan kuwa na yi sana'a ban ci riba ba ko jarin ya karye to fa sun ga ta kansu. Kwana zan yi ina kuka a kan gadonmu. Amma wata rana sai ta jawo sandarta ta ƙwandala min sannan nake yin shiru. Dan ni bacci bai dame ni da yawa ba. Na riga na saba da jarabar neman kuɗi ban fiye bacci mai yawan gaske ba. Suna ji na kalar kukan da nake har da mai jiniyar mota 'yan kwana-kwana. Minat ta sa hijab ta fice har saman Ayan don ita ta manta ma ta ce Ayan bai so na. Cikin magagi ta faɗa min. Cikin magagi ta fara mai knocking ta yi wa Ayan ya za ta Cikin magagi ta faɗa min. Knocking ta yi wa Ayan ya zata ni ce sai ya ji muryar Minat. A firgice ya buɗe tunaninsa wani abu ne ya same ni. Ta ce wallahi yaya mu dai ka zo ka tafi da ita ta dame mu.
Wallahi sai kuka take ta hana mu bacci. Kuka canza mata ɗakinta ita kaɗai, mu takura mana take yi, me ya same ta? Ba komai, mu ba mu sani ba, dama haka take yi ko a gida. Idan ta faɗi a business ko jarinta ya karye to sai ta kwana tana uban kuka har sai ta yi zazzaɓi. Ayan ya ce a kan kuɗin? Mina ta ce sosai ma, wata rana a kan ₦100nta ta faɗi a kasuwa. Sai da ta kwana tana kuka, ƙarshe sai da aka mata allurar zazzaɓi saboda kuka. Duk daren nan sai da Ayan ya dinga dariya. Mina ta ce ranar da jarin awararta ya karye aka rasa 1,000. Mun zata wallahi ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. Ni dai ka je don Allah ka ɗauko ta a can, ta dame mu mu. Ma'isha ma tana zaune ba bacci kuma gobe muna da test a school. Minat na gaba, Ayan yana bayanta, suka je har bedroom ɗin. Yanda nake haka nake ta ɓarka kukana. Muryar Ayan da na ji ce ta sa na ƙara ci gaba da kukana, ya fi na da ƙarfi ma. Na ci kwikwiye kaina a bargo, ga uban gumi na haɗa, ya ce ke mene haka? Amma an yi girman banza, babba da ke to wa zai yi wa wani faɗa kenan. Na ɗauka ma lallashi na ya zo ya lallaɓa ni mu tafi ɗakinsa. Sai kawai na ji ya rufe ni da bala'i kamar mai aljanu. Na dinga shure-shure a cikin bargon, na ƙara ci gaba da kukana. Ina wayyo marainiya ni, zan mutu. Mina ta ce ba za fa ta yi shiru ba wallahi sai a kwana a haka da ita. Gwara ka ɗauke ta ku je can, in ya so ko zane ta nema ka yi, mu mu yi baccinmu. Maisha ta ce wai me aka yi mata ne? Tana dariya ta ce wallahi Sista Mufi ba za ta girma ba. Ko ni na fi ta wannan. Ko ni na fi ta wannan kuka, dama ta saba abinta. Ayan ya ce don ku ne kawai za ta hana ku bacci. Amma da ba zan kalle ta ba, ta shekara tana yi. Mina ta ce don Allah ka rufa mana asiri ka ɗauke ta mu yi bacci. Ayan ya fara ƙoƙarin janye bargon da nake ciki yana tsaki, na ce wallahi tun da ya yi tsaki ba zan je ba. A bari na yi kukana. Da ƙarfi ya fuske bargon ya hau saman bed ɗin, yadda nake ƙwacewa ina babbarwa hannayena ya riƙe biyu. Na kasa motsi sai kukana nake har da hawaye. Ya samu bakina ya sa yatsun hannunsa don mugunta ya dinga ɗalla min yatsansa kamar harbin kunama. Ba shiri na yi shiru. Tashi mu tafi ya ce. Na ce ba zan je ba. Ai kuwa ya make min baki na ji zafi. Ba shiri na ce zan je wallahi ka yi haƙuri. Minat sai dariya suke. Ya fige ni yana ja na fi ya ce ku sha baccinku yau za ta gane kurenta. Minat ta rufe ƙofa ta ce wane za ta gane kurenta? Wai mu za a yi wa wayo, ku je dai ku sha iskancinku ku yi lif. Abin da shi kanshi kasa bacci ya yi, dama hakan yake so, ai na gane ku. Ai kuwa kamar Minat ta sani, yana kai ni bedroom ya fara masifa yana min faɗa. Ke ba ki san kina shiga haƙƙinsu ba? Ba kyau takura rayuwar wani. Yara suna so su yi bacci kuma a gabansu ƙannenki kike musu kuka. Ai ba su ake wa ba, matan aure mai gida suke yi wa kuka ba wani ba. Idan shagwaɓarki kike ji, ki zo ki yi min, ni zan ɗauke ta ba su ba. Na ce to ni me na yi? Abin da fushi kake yi da ni? Ya ce ba dole na yi fushi ba, muna business ɗinmu kin zo kin ce Amir yana da kyau. Ke yanzu za ki ji daɗi na ce Minat ce mai kyau ba ke ba? To ai ni ma sau nawa ka ce Minat ta fi ni? Wannan ai cin fuska ne, to ki kiyaye yanzu duk kin sa ma na fasa ba ki kuɗin business ɗin. Sai an sake sabo. Ni ma daɗi na ji zan masa wayo na ji daɗi, na ce to a sake sabon mana. Wa yake jin tsoro tunda kuɗi zan samu? Sai na samu wanda ya fi na dama. A ransa ya ce lallai Mufida yarinya ce, yanzun ta yarda. Ni ma a raina na ce daɗi a banza, kuma a bani kuɗi ni ce da riba. Ka haɗu da ni. Muryarsa na ji ya ce to yanzu duk kukanki da shagwaɓarki maza sauke ta a kaina ki samu kuɗi kuwa da yawa yarinya. Na ce ai ba sai ka ce ba, yanzu zan nemo hanyar arzikina. Yanzun zan nemo hanyar arzikina, mota, gida da ƙasar waje ko da ƙafar katako. Jikinsa ya jawo ni muka faɗa saman bed, ba kunya na fara kuka na irin na ɗazu. Shi kuwa lallaɓa ni ya yi yana menene pretty na. Na koma shagwaɓa kala-kala yana biye min tare da fara sarrafa ni. A raina na ce da haka kawai ina can zan yi kwanan ƙunci, tunda haka ne Minat na gano yadda zan dinga ba ki aiki idan ta ɓaci. Ayan kuwa a ransa daɗi yake ji mara misaltuwa. Gode wa Minat ya yi, dama ya kasa bacci ko kaɗan, ni kawai yake da buƙata. Kwance nake a jikinsa na lafe lif muna huce gajiyar harkoki da muka kwasa. Kin taɓa soyayya ne Mufida? Na ji muryarsa yana tambaya ta. Wow, Wow! Yanda ya furta Mufida kamar wasu aljanu ne suka faɗa saboda daɗin sunan ba a cewa komai. Kamar gaske na ce ai na taɓa yi. Gabansa ya faɗi sosai. Ya shiga damuwa har kishi ya cika shi. Ya daure ya ce da wa? Kuɗi na ce. Ina son wani. Ya daure ya ce da wa? Kuɗi na ce. Ina na san wani so? Ni ban san komai ba. Ai ni imani na kuɗi. Ni kuɗi ne masoyina. Dariya ya yi a ransa ya san ban san ma kuɗin ba, ban san daɗinsu ba. Amma ina iƙirarin na san kuɗi. A fili kuwa ya ce yanzu idan na baki miliyan 1 a hannunki, me za ki yi da ita? Yanzu duk kuna ci kuna sha da sutura ga school ba ku da matsala da ita. Ta ya za ki kashe miliyan 1? Faɗa min na ji. Kwanciyata na gyara a jikinsa tare da faɗawa tunanin ta yadda zan kashe kuɗin da ya faɗa. Na gama tunanina na ce, zan dinga cin kayan daɗi, na fantama na sa kaya irin na matan shugaban ƙasa. Na dinga zuwa wajen da ake gasa kaji ina ci. Na siyi fili ƙato da mota. Dariya ya ce to kuna da motar hawa duk wacce kuke so akwai. Me kike so ki ci wanda babu a gidan nan sannan kuna cin na wajen ma ai ko? I to ni dai ina so a ce ni ma ina da nawa na kaina ba na wani ba. Saboda me? Kayan mijinki ai naki ne. A'a ba nawa ba ne. Kafin a baka ma sai ka yi 'yar murya ko kuma a dinga ɓata rai ko ka sa mutum ke ɗebowa ya baka. Kuma ka san ko mutum ne kake sawa ya ɗebo ya baka wata rana sai ya gaji. Sannan maza don suna ma abu sai su yi ta juya ka ana ma kallon wata 19. Matan Hausawa kenan kike nufi duk abin da ya sa suke karatu da aikin gwamnati don kawai su samu kuɗi ba sai sun saurari namijinsu ba. Kuma most of them ba don Allah suke so su samu kuɗin ba, kawai biyayya ce ba sa so su yi wa mijinsu. Shi ya sa suke neman kuɗi. Ya fita kin fita, bai isa ya sa ki ki yi ba. Wani ma in kuɗinta ya fi na namiji zai sha wulaƙanci dole shi zai kwantar da kai yana mata biyayya. Na ce haka ne. Ko ilimi mace ta fi namiji sai ka ga ko kuɗin albashi ya ɗauka ita zai kawo wa sai yanda ta yi da shi. Shi ya sa maza suke tsoron auren mace da ta fi su ilimi ko ta fi su albashi. Saboda matan Hausawa ba su iya samu ba. Mace daga tana ɗaukar ɗan salary sai ku ga ta fara wulaƙanci kowa taka shi take yi ita mai kuɗi. Don Allah mata mu gyara halayenmu. Wasu gidansu ka je da ƙyar suke kallon ka ma bare mutunci ya haɗa ku saboda tana ɗaukar salary. Mazan sam ba sa jin daɗinsu ga jarabar son kuɗi da neman kuɗi. A je nan a je nan ba hutu ba lokacin maigida. Kuma bai isa ya ce komai ba, ta fi ƙarfinsa sai abin da ta ga dama. Idan ma kishiya zai yi cewa za ta yi ya ƙara me da Idan ma kishiya zai yi cewa za ta yi ya ƙara me ya dame ni su je can su ƙarata. Da kuɗina me nake nema a wajensa ko saki na yi zan iya riƙe kaina da yarana. Abin haushin kuma da za su rabun, abin haushin kuma da za su rabun. Sai a ga ta koma bin maza ƙanana tana kashe musu kuɗin da ta kasa taimakon mijinta da su. Mun daɗe muna hirarmu da shi yana wasa da Mun daɗe muna hirarmu da shi yana wasa da gashina. Wani sonsa nake ji yana ratsa ni ta kowace gaɓa da ke jikina. Kwanaki sun ɗan ja. Komai nasa burge ni yake yi, ji nake kamar a haɗe mu na zauna a cikin jikinsa. Har abada abun fa ya wuce gona da iri. Yanda nake jin son Ayan ya zarta hankali. Har mamaki nake yi. Ba ni da burin da ya wuce na gan ni tare da shi ina jikinsa. Kallon Ayan kaɗai idan ina yi a cikin gidan gaba ɗaya sai na ji daɗi da sanyi mara misaltuwa. Na yi wa zuciyata faɗa abin ya ci tura. Ko school na je ba komai nake ganewa ba kawai tunanin Ayan ya fiye min komai a duniya. Kwanaki sun ɗan ja, Amir koyaushe yana part ɗinmu kusan kullum sai ya zo. A nan yake cin lunch da dinner haka kullum suke faɗa da Minat. Maisha ce ƙawarsa kullum suna tare suna danna waya da jin waƙoƙi a ciki. Da jin waƙoƙi aikinsu kenan. Minat ba ta da time yanzu karatun WAEC da NECO suke yi. Maisha kuwa za a shiga SS1 kwanan nan. Ni kuma ina SS1 going to 2 saboda ya tsallake min JSS 3 ban ƙarasa ba aka sa ni a SS1. Shi ya sa amma da Maisha ma ta fi ni class.
Maisha ta zama 'yan mata saboda kansu ɗaya da Minat, kusan ma ta fi Minat girma da komi saboda dama tana da saurin girma. Tsayin ƙafa ta sai ka rantse ma ba Minat ce yayarta ba. Saboda zama da suke yawan yi da Amir, Maisha har ta fara son Amir sosai. Amma ɓoyewa take yi don kar mu gane, sai dai kullum ba ta da zance sai na Amir. Kuɗi masu yawa Ayan ya ba mu, mu je mu sake uniform tare da school bags da takalma. Amma sai ya ce ya san idan ni ce mai arha zan siyo. Mu tafi tare da su Mina, driver ya kai mu. Muna mota driver zai kai mu store, na ce canza hanya baba. Kai mu kasuwar Ƙofar Wambai ya fi arha. Mina ta ce wallahi mu store za a kai mu. Masu tsada ya ce a saya mana. Baki na make mata ta yi shiru, ya kai mu Ƙofar Wambai muna gaban tebul ɗin masu takalma. Ina ta zabga ciniki ya ƙi daidaita. Na ɗaga wani baƙi na ce nawa wannan malam? 3,000 ya ce. A garin ina za a siyi wannan 3,000 malam? 1,500 idan ka siyar. Maisha ce ta matsa gefe tare da kiran Ayan a waya. Hello yaya. Ta ƙi kai mu store wallahi muna kasuwar Ƙofar Wambai. Kuma a kasuwar ma tebul ɗin masu arha. Wai ɗan 1,500. Kuma suna ta surutu da masu sai da kayan don Allah da aurenta fa yaya. Mata masu zuwa kasuwa a zauna a yi ta surutu da masu sai da kaya. Da aurenki za ka ga wasu har canza murya suke suna lanƙwashe ta. Abin da ba sa yi wa mazajensu sai su yi wa 'yan kasuwa saboda suna neman a rage musu. A yi masa arha su siya a banza. Ayan kuwa kishi ne ya soke shi da ɓacin rai. Wai ya ce wa yarinyar nan su je mall amma ta kai su kasuwa cikin maza. Ana ta cakuɗewa. Yanzun haka ma wani ya gogar masa jikin matarsa. Nan take bai san sanda ya shiga mota ba ya bar ofis. Direba ya ja suka tafi, a hanya ya kira Maisha ta faɗa masa inda suke. Minti kaɗan sai ga Ayan ya danna musu hon tare da sauke glass. Ina ganin sa hankali na ya tashi na ruɗe ko ta kan mai kaya ban bi ba. Na yi sauri na isa motar mu na faɗa ciki. Minat da Maisha suka shiga bayan mota kusa da Ayan, da kansa ya kai su shopping. Ya siya musu wanda suke so masu tsadar gaske komai. Har ni ma suka siya min nawa, ni kuwa tuni na sa babar direba ya maida ni gida. Da suka dawo da ƙyar na fito falo, ranar da dare na sha warning wajen Ayan sai da ya min ba daɗi. Ina ba shi haƙuri. An yi mana hutun school, Minat tana zana WAEC da NECO ɗinta. Yau Sunday muna zaune a falo ina yankewa Ayan farce. Maisha na karatu a wayarta da Amir ya siya mata mai kyau. Minat kuwa abinci take ci, dawowarta daga school kenan yamma dis. Wayar Ayan ce ta fara ruri, da hannuna na ɗaga kiran na ga an sa Bobo. Na san Yarima ne, na ƙara masa a kunne ya ce hi friend, ya kake? Yarima ya ce ga ni a gidanku fa, buɗe min ƙofa. Maisha yi wa magana ya ce buɗe wa Yarima ƙofa Angel, dama haka yake ce wa Maisha. Minat kuma ya ce mata pretty, ni kuma daga ke shi kenan. Sai ta yi mugun ɓaci zai ce Mufida. Ina takaicin wannan abin da yake min amma ya na iya, tunda ni ba a so na. Maisha na buɗe ƙofa Yarima ya arba da ita, wow ya furta a ransa, da gani ba sai an faɗa ba. Ya san ma ƙanwar matar Ayan ce saboda kama da miki. Kawai haske zan fi su kaɗan, shi ma idan baka san ni sosai ba ba za ka ce na fi su haske ba. Ba wani mai yawa ba ne. Maisha akwai fara'a ta gaishe shi tana murmushi. Sai kallonta yake ta gama tafiya. Sai kallonta yake yi ta gama tafiya da imaninsa gaba ɗaya, ba shi da burin auren yarinya ƙarama. Amma a kan wannan kuwa sai dai a mutu. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shigo, gaskiya Yarima ya haɗu, chocolate ne mai haske. Ƙarshen kyau yana da shi don Fulanin asali ne, ga wanka iya wanka. Dama duk irin abokan su Ayan ai haka suke, ba sa mu'amala da garori. Maisha kuwa kunya ma ta ji irin yadda ya mata kwarjini. Ga shi ya haɗu sai kuma irin kallon da yake yi mata. Yana zuwa ya miƙa wa Ayan hannu suka tafa, shegen gari kwana biyu. Ayan ko Saudiya ban ga ka je Umara ba last week, ina can ina ta jiran ka. Ka ce za ka je har na dawo ba mu haɗu ba. Taɓe baki Ayan ya yi tare da cewa gwauro shi ke yawo lokacin da ya ga dama. Dariya Yarima ya lallai Ayan ka canza. Juyawa ne muka gaisa da shi a mutunce. Yana tsokana ta da abokinsa ya yi ƙiba ya ƙara kyau, me nake ba shi ne? Minat kawo masa ruwa. Kallon wacce aka kira da Minat ta yi tana can dining tana cin abincinta, da alama ba ta san an yi baƙo ba. Yarima a ransa ya ce su wannan gaba ɗaya kama suke yi da juna. Amma Maisha irin muryarta ce da ita sak. Minat ce muryarta ta fi tamu siranta saboda iya yinta ta maida ta siririya.
Kayan sanyi ta kawo masa iri-iri, kana ta gaishe shi a ladabce ya amsa tare da cewa, Mufida, wannan duk ƙannenki ne? Ai i mana. Wannan Ma'isha, wannan Mina. Ta ce, ke kuma Mufida Triple M kenan. Ma'isha ta amsa mana dariya. Ma'isha ta amsa tana dariya. Minat 'yan mata uwar iyayi, tana ji da 'yan matanci sai girman kan tsiya. Wata rana kamar wata 'yar sarki haka take komawa, magana ma sai ta ga dama. Wata rana kuma ta zage a yi da ita. Muna zaune ana hira sai ga Amir ya shigo. An ci wanka, ya zo don ya burge ni. Mufida wacce ban san me yake ba ma. Ma'isha har ta ji sanyi da ta gan shi, kusa da ita ya zauna ta gaisar da shi. Yarima ya fara kishin Amir. Ya zauna kusa da Ma'isha kuma ya ga Ma'isha sai wani fara'a take masa. Sun fara surutunsu da alama sun saba da juna. Shi kuwa Amir gaba ɗaya hankalinsa na kaina yayin da na haɗe cikin lace riga da siket. Ba ƙaramin kyau ne ba, abin da ya ba shi haushi ganin ina yankewa Ayan farce. Ga shi kuma ƙafafuwan Ayan gaba ɗaya a saman cinyata ya ɗora su. Yana kwance don na ji daɗin yanke masa ma farcen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.